Yau samu gobe rashi, wani na neman nashi, haka Allah wani yake iko nashi. Mu wa mu sha ruwa sai kashe kishi, alajabi, abun alajabi, alajabi, abun alajabi, alajabi, alajabi.
88.5 Dala FM Kano.
Adam ASMA da sassafa ke zuwa aka mu fara. Dala FM rediyo Kano kun shahara. 88.5 mita. Ana jin ku kasa da ma makotanta. Al'ajabi sabon shirin kuma ya tsafta. Yana gamsarwa, gwanin birgewa, akwai faɗakarwa, nishaɗantarwa, ga ilmantarwa, da wazantarwa, tarbiyyantarwa, shirin na wayar da al'umma ta Hausa Fulani ne, domin masu yin shirin dukansu ƙwararru ne. Bello Ibrahim Biliyo, akwai Dabo da Furan Muzammil Ibrahim dan ya kasai ga Oga Daga. Al'ajabi, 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 abun al'ajabi ashe ba zai karewa ba, da komai da ta amfani ba za na musawa ba. Abun al'ajabi ga shaho ya ɗaukewa. Abun al'ajabi muna ta kinki shi kazan ruwa. Abun al'ajabi ga jika gun budurwa. Abun al'ajabi makocinka ya biya wa matarka, Saudiya so ce dan uwa. Abun al'ajabi baya karewa, duniya budurwar wawa tafi da mai gaggawa. Abun al'ajabi al'umma kama kashi kashi, yau samu gobe rashi, wani na neman nashi, haka Allah gwani yake iko nashi. Mu wa mu sha ruwa sai kashe kishi, al'ajabi.
Shirin Al'ajabi za ku saurara kai tsaye a halin yanzu tare da Dabo da Prof Mr. Lada Goma, Ibrahim Bello Ibrahim Bilio, Bello Ibrahim Bilio da kuma Ogadaga. Kamar yadda na ambata, Dabo da Prof Mr. Lada Goma sunana, kuma kai tsaye za mu shiga cikin shirin Al'ajabi. Kuma idan ba a manta ba, makon da ya gabata mun gabatar da wannan shirin inda muka fito da wasu abubuwan al'ajabi da kuma muka ba wani abokin aikinmu dama ya dan tofa albarkacin bakinsa akan wani magana da Biliyo yayi game da soyayya. To yau, duba da lokaci, kai tsaye za mu shiga cikin shirin Al'ajabi. Yau ba za mu yi sharhi kamar yadda muka saba ba, duba da yadda ban leƙa shafina na Facebook ba, amma watakila cikin tattaunawa mu na Al'ajabi ma dinga ɗan sako sharhin namu. A gada ga salama da masu sauraron mu kai tsaye, ana jinka.
To masu sauraro, barkamu da rana.
Bello Ibrahim Bilio.
To, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Bello Ibrahim Bilio kamar yadda Dabo ya gabatar.
To, Bello Ibrahim Bilio da kuma Gadaga, kai tsaye yau kamar yadda na riga na ambata za mu shiga cikin shirin Al'ajabin ne, watakila daga bayan da lokaci ma yi sharhin. Gadaga, ban sani ba idan ka shirya mu faro ta kanka, in kuma baka shirya ba in koma gurin Bilio.
To, ba a rasa abin da aka shiryo da shi, aka taho da shi kai.
To shikenan. Duk da na ganka kai ma yau a na musamman ka fito.
A yau bare kawai.
To shikenan, muna jin ka.
Abubuwa da ɗan dama kuma mabambanta.
Na.
Ban sani ba, kwanan nan akwai wanda ya ga labarin mutumin nan da aka ce ya shekara 47 ba bacci.
Na dai
Amma na ga dan uwansa.
Wanda baya wanka ba ya mutu.
Ya mutu.
Kuma na 50 da baya wanka ba.
Baya wanka. To shi wannan shekarunsa 48 bai yi bacci ba.
Ba shekarunsa na haihuwa ba.
Shekarun da ya yi bai yi bacci ba.
Bai bacci ba 48.
Eh, ai ina ga mun taɓa kusan labarin shi wanda bai taɓa baccin nan ba. Baya bacci kai shekara kaza. Ni dai na taɓa karanta labarin shi.
Ɗan ƙasar Vietnam. Wato
To wannan wanda baya wankan shi ma ya mutu.
Mu tsallake shi kenan.
A'a, ta yi fa shi wanda Biliyo ya magana kai ba wannan bane.
Ba wannan bane?
Eh.
Okay.
Eh, dan haka kawai ina ga gwara ka fito da abin al'ajabin saboda ta yiwu shi wanda biya ya baccin na bidiyo ba shine ne wannan mutum da kai kana magana shekaru 40 da bai yi bacci ba.
Da takwas.
Kuma ban tunanin a wanda bidiyo ya kawo shekarun ya kai haka.
Ko?
Kuma ma ba shi bane ma, tunda wannan dan Vietnam ne ko?
Yawwa, Yawwa.
Haka. Rabansa da bacci tun 1973. 1973.
Shekara 49.
Zuwa shekara ta 2021.
Ok, 48 kenan, tunda yanzu muna na biyu ba.
Yi bacci ba, shi kuma ɗan shekara 79. Sunansa Thai Ngoc. Ɗan ƙasar Vietnam. Kuma ya ce ya gwada maganin bacci da magungunan gargajiya da yawa, amma babu abin da ya taimaka masa. Ya ce har barasa ya ɗan gwada sha ya gani ko za ta sanya shi bacci, ya dai sanya shi bacci ɗan daƙiƙai, baya ma kai minti guda.
Shi kenan ya gama.
Baccin yake ba, eh. Ya ce to likitoci dai sun ayyana cewa lafiyar salau. Shi Thai Ngoc lafiyar salau, sannan kuma bai taɓa yin rashin lafiya ba cikin shekaru 48 ɗin.
Da baya bacci.
Eh, dalilin wai rashin baccin bai taɓa wannan rashin lafiya ba. Kaga a lissafin da aka yi, ina wannan littafin dare nawa dare
Dare
Dare 1001.
Yawa, to shi yayi dare 12,000 ba bacci.
Gaba da gabantan kenan.
Amma wannan ba shi da lafiya fa. Su ma da suka auna shin
Likitoci sun auna sun ga a inda na samu wannan bayani har da hotonsa. Kuma in ka gan shi bai ma kama da wani wai ya wahala ko wani abu, tsaf yake.
Wato
Ai rashin lafiya ce rashin bacci.
Eh to a iya cewa a kimiyyance ba za a kira shi rashin lafiya ba.
To kimiyyance auna shi ba a ga wani rashin lafiya tattare da shi ba.
Tunda shi bacci da farkawa kaman wani design ne da aka yi wa Aka yi wa ɗan adam.
Ɗan adam.
Amma akwai abin da idan ka shi ba zai yi telling on you ba, ma'ana ba za ka ga impact ko implication ɗin ba.
Babu illa, ba za a ga illa ba kai tsaye.
Ga wasu ɗaiɗaiku, saboda a dukkan wani halitta akwai abin da ake kira exception a cikin su.
Kwarai, akwai mabambanci.
Akwai wanda ya fita zakka misali da ake cewa shine za ga misali a gida ga baki ɗayan gidan kowa a ce kaman blood group ɗinsa iri kaza ne, irin gaba ɗaya
Sai a samu sai a samu wani shi guda ɗaya ya fita daban.
misali Ko kuma a samu duka gida, misali yanzu akwai gidan da babban ciwon su ciwon haƙori ne. Kusan ma ya zama gado.
Haka.
Kowa na ciwon haƙori a gida, ma ya ga mutum ɗaya gidan shi baya yi, ko wani ciwon kai, wani shi kuma baya yi irin wannan abu. Amma normally dama an yi designing, tunda an yi dare an yi rana, to kaga a halittar ka an yi designing ɗin ka yi bacci da daddare domin gaɓoɓinka da suke aiki su huta. Duk da a cikin jikinka akwai wasu nau'in abubuwan da ba sa bacci su idan kana yi, kamar ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa ba ta bacci.
Haka.
Idan Zuciya ma haka suna aiki, sai dai aikin da suke yi idan kana bacci ya kuma sha bamban da wanda suke yi idan ka biyu.
Zuciya ma haka. Haka.
Kamar aging ne, kamar tsufa ne. Kwanaki na yi magana wata mata, tana kama da shekara 23, amma a zahiri shekara ta 60 da wani abu. Akwai irin wannan, akwai wani duk da film ne, amma ka san muna yawan magana akwai wasu films da muke kallo, ba wai fiction films kawai ba, labari ne Aka yi film, Age of Adaline, ina ka kalla Adaline za wanda ba ta tsufa, har ta zo babata ma yatta ta zo ta zama kamar kakata Irin wannan abu.
Abu ne da aka yi shi. ta tadda ita.
So akwai exception da ake samu a cikin halittu. Shi yasa ai zaka ga ko kwanaki na magana wata ƙaramar yarinya da ba ta jin zafi. Ka tuna?
Haka.
Har likitoci kuma suka gwada suka ce lafiyar ta lau.
Lau.
A haka kawai ta zo. So wasu abubuwan is unexplainable, ba zai kai dan adam ba ka da bayani, shine al'ajabin.
Al'ajabin kenan.
Eh, to kana da hotonsa?
A nan ni ban da hotonsa.
Okay, to mun fita da ka.
Menene sunansa?
Tai Ngoc.
Tai ɗin mai H?
Eh.
Dan Vietnam ko?
Eh.
To, Deja vu. Na dawo gare ka, malamin dabbobi.
A Yau zan ba da labarin jaki.
Tunda kayi na raƙumi wancan makon.
Eh, ai shi jaki Eh, jaki a dabba ne mai hankali.
Kuma ma ya samu shiga na raƙumi. Wa wannan mai taurin kan?
Jaki yana da ai akwai hujjoji da nake da shi. Tsabagen hankalinsa sai duniya take gaba shi da hankali. Bincike ya nuna jaki ya fi doki hankali. Hujjoji shine idan kawo jaki da gudu ya zo zai shiga gida da gudu, karka birki, karka jalin zamin shi ko abin da yake sa shi birki. In ya zo da gudu zai shiga gida, saboda hankalinsa zai yi birki don karka kwame. Amma doki in ya su kwano a guje, idan ba kai jalin zamin shi ba, saboda rashin hankalinsa zai iya shigewa da kai sauran, sai dai ka kwame kai ka faɗo. Ko an fahimce ni?
Shi ba kansa ma yana buge ya karye.
Eh, to shi ne rashin hankali. To kaga da shi da jaki wa ya fi hankali a nan? Jaki. Jaki yakan gane abokansa da ‘yan uwansa har na tsawon shekara 20. Yanzu jaki da ɗan uwansa suna yara, sai ka raba su, wannan ka kai shi waccan jihar, wannan ka kai shi wancan jihar, sai aka yi shekara 20 sai aka sake haɗuwa. Wannan jakin zai gane wannan jaki wane ne da muke yara, ba zai zo masa a bako ba, kamar yadda in ya ga wasu sauran jakin za su zo a baki, ko a yi faɗa ko a yi ma sulhu, amma wannan ba zai zo a bako ba.
Haka.
Jaki yana tsawon shekara 50. Abin da ya sa ma jaki ke mutuwa, shi baya tsoron abin tsoro ne. Yanzu idan doki, yanzu a status na sa wani, ban san ko kun gani ba, wani kare ne yake shinshina kunkuru, sai wani doki irin Argentina ɗin nan ƙato, sai shi ma zai shinshina kunkurun, kunkurun yana leƙowa da kai, dokin ya bazama da gudu ya je ya rurrushe abubuwa saboda ya tsorata. To jaki baya wannan, ko trailer ce ta zo ba zai ji tsoro ba.
Ba zai kauce ma.
Eh.
Shi yasa ake cewa sai dai a kauce ma.
Eh, shi sa Yawwa, shi isa yake saurin mutuwa.
Biya yau ake ce mai.
Da ba dan baya jin tsoron ba, da zai shekara 50 ɗin nan zai iya wucewa. So shi zai iya duk lokacin da aka yi samu chaos, me chaos da Hausa?
Hatsaniya dai.
Eh, ko
Tashin hankali ko
tashin hankali ko tarzoma a cikin gari, aka sami chaos, duk dabba domestic tana bin dan adam. Misali, a gabashin arewacin Najeriya an samu abubuwa a Maiduguri, idan aka samu tashin hankali da karnuka da awaki da su kome ma za su bi dan adam ne su gudu. Ka gane me nake nufi? Musamman wani abu ya fashe, to rago zai bi ka, kare ma, kaza, amma jaki yana nan a gun, saboda shi abin tsoro baya bashi tsoro.
To a wannan wurin ga daidai wannan gabar, ina hankalin nasa?
Shi ne na ce maka ai shi tsabagen hankalin ne yasa ake ganin shi bashi da hankali. Idan ka ɗauki jaki da mangala, duk mai harkar jaki yana ji na ya sani, sai ka ɗaura masa abu a bayan shi, mangala suke kiran suna abin, ka ɗaura yashi ko bulo ko ma me, sai ka zo gida mai namba A1 sai ka ajiye, ka juye.
Haka.
Da ka koma da shi sai ka sake ɗora mar kaya. Idan ka zo, amma fa ba a gida mai A1 yanzu za ka sauke ba, a gida mai AB ko A2. In ya zo nan zai tsaya na farko, tsabagen hankali, sai dai kai ka ce a'a, mu yi gaba kaɗan masa alama, saboda yana da memorin cewa ai ɗazu a nan aka aje, saboda tsabagen hankali nan zai zo ya tsaya.
Yasa ma wani sa'in zaka ga ka gansu da kaya a bayan su, Mai shi baya nan kuma duk
ba mutum. ya tsaya sayan wani abu ko zogale ko yaɗiya ko wani abu, saboda ya san in suka je wajen ɗazu za su je su a tsaya.
Shine hutun jaki da kaya.
Shine hutun jaki da kaya, zai je tsaya a wajen ne saboda hankali. Amma in doki ne ba zai kiyaye ba. Amma a hankalce sai aka ɗauka doki ne mai hankali, shi kuma jaki sai aka bashi rashin hankali.
Gaskiya dai ka.
Ka gane?
Haka.
Jaki ya fi doki hankali. Idan doki ya kwano da kai a guje, ko ƙarƙashin tirela ne shiga zai ba ruwa, in dai shi zai shige kai ba ruwansa, ka kwame ka koke bayan ka ba ruwansa. Amma jaki ba zai ma wannan ba. Jaki za ka iya kwana kana dukan shi bai kuka ba, haka kurin zai ƙoshi kawai ita kuka. Haka izo shi. Jaki za ka iya ba da tsoro ko wace dabba ta gudu, hatta zaki za ka iya wani ƙara ko buga wani abu ko kalangu ko ƙarfe ko mai irazana, amma banda jaki, shi baya gudu abin tsoro.
To ko baya ji ne?
Yana ji.
Ka san wani abun da Akwai al'ajabin da yake haifar da wani al'ajabin.
Ai shine.
Ka san da haka?
Eh, amma yana ji shi jaki.
Eh, mun fahimta, akwai misali muke ka san akwai al'ajabin da ke haifar da wani al'ajabin.
Akwai.
Kaman gazawar wani abu, kamar kai ka taba ba mu wani labari, jahilci bai da rana.
Amma yau wani mutum rana, eh, ƙwarai kuwa, na cikin jirgin nan ba.
Amma yau
Haka.
To.
Jirgi ne zai faɗi, ana faɗa da turanci, jirgi ne ya samu matsala, aka faɗa da turanci, to jama'a sai dai a yi addu'a fa, kuma kowa ya sa seat belt ɗin shi saboda jirgin nan ya samu matsala. Akwai suna abin da suke kira gargadan jirgi ta sama ɗin nan, ya shiga wannan situation ɗin. Duk aka ruɗe mutane, shi kuma baya jin turanci, hankalin sa kwance. Kafin ai minti 2 kuma jirgi sai ya samu nutsuwa. Shine sai ke gaya na kusa da shi, ya ce maganin ku ai kun je kun koyi turanci, ni gashi jahilci ya mun rana. Shi jahilci ya masa rana saboda bai ji ma me aka faɗa ba, balantana in tashin hankali.
Bai san me ake ba, eh, haka hankalinsa ba.
Eh, to da mu ba mu abin alajabi.
To shikenan, mu leƙa ƙasar Misira wanda aka fi sani da Egypt. Mage, last week kayi magana akan mage. To mage akwai sauti da yake, kowane dabba akwai irin nau'in ƙara ko amo ko sauti da yake Kuma kusan a turance duk suna da suna.
Da yake yi. Suna da suna.
Amma a hausance ba kowane ke da suna ba. Kaman a Hausa kare haushi yake.
Shine barking ba.
Amma mai mage ke yi?
Ita tana mew da turanci.
Da Hausa.
Da Hausa kai ban sani, kukan mage kawai ake cewa.
Shine abin da nake nufi.
Fine.
Saboda
Tinkiya kuma tana bleat ko? Malam, kai ne malamin turanci. Tinkiya bleating take, bleat.
A turance ke.
A turance shi ka san da yake shi turanci kusan yana da yalwar kalmomi da yawa. Yana ba kowane abu duk abu da yake
Kaza kuma yana crow ko? Zakara.
Kuma ya mu ce
Cockroach.
Zakara kenan.
Kukan zakara mai carar zakara.
Cara, yawwa, cara shine crow, yawwa, anan muna da shi.
Nan kaga muna da cara.
Doki, jaki kuma yana bray ko?
Ya sunan kukan da kace mage na?
Mew.
To shi wannan kukan da yake shine sunansa a tsohuwar ƙasar Misira.
Ok, da turanci ma haka ne.
Eh, sunan magen ne sunan sunan aman da yake sunan mage.
Shine sunansa a tsohuwar Misra. In ka ce mew, mage kenan. A wannan sun yi daidai. Shine onomatopoeia da turanci ko? Abu yayi kama da karansa, Sautinsa, kama a ce bom, sai na ji ya ce bom, kaga da karan da sunan iri ɗaya.
Sautinsa. Iri ɗaya.
Kaman ka ce kawai muna zuwa ya muka ji karan mukuli kacal kacal kacal, ka ji da karan da sunan.
Haka.
Shine onomatopoeia.
Haka. Kafin koma gurin Ogadaga, a cikin shirinsa na ra'ayin matasa da ya gabata, ya yi magana kan sauyi na wasu launi na kuɗaɗe da za a yi daga naira 200, 500 da 1,000, ko ba ka?
Ok, na ji labari.
To har abin da kusan shi yake trending a satin nan. To shi kawo ni daidai gabar da nake son yi tambayan akan a tunaninku, in aka ce muku me za mu ce wa currency da Hausa?
Kawai kuɗi.
Kawai kuɗi.
Kuɗi ko? To a tunaninku To
Ko tsaba.
Kawai dai kuɗin.
Kuɗin dai kawai.
Wannan kace Bahaushe tsaba, shi kwandala coin ne tsaba, yawa.
Coin. To a tunaninku yanzu misali kuɗaɗen da ake da su a duniya, nau'in kuɗaɗe da ake da su a duniya, da na kwandala da na takarda da wanda ba a gani misali, kaga ai duk kuɗaɗe ne.
Duk kuɗaɗe ne.
To ai zaka ce ai kuɗin da ake riƙewa na takarda da na hannu kenan zahiri da wanda ke banki da na hannu mutane shi ya fiya ko ba haka ba a hankalce.
Sun fi yawa.
Haka.
To amma bincike ya nuna cewa kuɗin da ba a ganin su a zahiri, ma'ana su suka fiya.
Sun fi yawa ƙwarai kuwa.
Currency din da ba a gani, wato digital currency, su suka fi yawa.
Ƙididdigar su ba. Sosai.
Misali irin yanzu kenan, kaga in ce zan baka kuɗi, sai in maka transfer.
Kaga ba currency ba paper ba ce, wasu ƙididdiga ne.
Ƙarshen ƙarshen ta ma in maka transfer ɗin ma ka je cirowa ba duka zaka ciro ba.
Amma an ce ne wannan Elon Musk. Ba duka ba.
Kaga har kullun kenan abin da yake ragowa a wanda ba a gani a zahirin ya fi yawa.
A nambobi ne. Kwarai, ƙwarai.
Ya
Wannan bincike ne mai kyau.
kashi 92 na kuɗaɗe da ke duniya ba a ganin su da ido.
92.
Eh, 92% na currency.
Kawai 8% muke ta juyawa.
Eh, digital ne.
La ilaha illallah.
Ba physical cash ba. 8% ne watakila duk muke wannan. Ya wace ya ce ga daga gare ka.
Ai Dangote ya taɓa faɗa.
Kaga abin al'ajabi, don haka wani value ne aka yi creating. Wani abu, me za a ce da value a Hausance?
Ai ci kamar kima haka ko wani na daraja.
Yawa, wata daraja aka kirkira, wani kima aka samu aka abin nan wanda shi ne fa wai wannan kuɗin. Amma ba madarasa ake gani.
Dama kiman ne ai shi fefan nan ta kuɗi da aka yadda aka yi kuɗi, Ai shine kima, duk aka yadda aka ce ba shi ba ne kuɗi, shikenan.
Ya tashi daga yi.
Misali, a ɗauki wannan takardar a ce kuma ita ce kuɗi, kamar da wuri ko a ce dirham ko azurfa ko gold su ne kuɗi, kimar aka ba su, da aka janye kimar sai suka zama ba kuɗi ba.
Haka.
So yanzu ma abin da kake nufi, nambobin aka ba kima.
Eh.
Eh, yanzu idan account ina da nambobi guda 1000, to ina da kaza, kai kuma ba kai 1000 ba, to na fi ka kimar kuɗin daraja.
Haka. Haka.
Sannan ni ko ina son tambaye ku, wato kwanaki kai ne ka ce kai magana kan gwamnati, ce gwamnati ikon Allah, in ba gwamnati ba waye zai ma kaza kaza. Hiran mu ne na majalisa na shekaran jiya ne na ga.
Haka.
Wato a yau in gwamnati ta ga dama kenan, wannan takardar na hannuna wannan, sai ta ce shine kuɗi.
Ita ce shi ne. Ƙwarai kuwa.
Ya zauna.
Eh.
Ai kamar mulki ne.
In na baka zaka ban abu.
Eh, zan baka wallahi inda suka yarda. Ba ga mulki ba.
Amma in su ba su yarda ba gwamnati.
Eh.
To kenan shugabanci ba ƙarya ba ce.
Eh, ai ba ga lokacin da
Ai dama an kaga shi sa yake da maimaitawa.
Ka kalli ba ba Buhari
In kaga in kaga mutum yayi yadda ya ga dama, to ƙyale shi akai.
Ka kalli ba Buhari mulki a TV? Ai wani kundi aka ɗauko.
Aka miƙo.
Shugaban alƙali ya ɗauko wani kundi.
Ƙwarai.
Ya miƙa masa wannan, ya miƙa gulla gulla ya miƙa masa. Kuma aka ɗauko wata tutar Najeriya na Armed Forces suka ɗaga ta, shikenan ya zama shugaban ƙasa.
Ƙwarai ma kuwa.
Ka fahimce ni? Kawai wannan kundin aka ɗauko, shi kundin ba magana yake ba, kuma ba tutar ma ba magana take ba, amma wai an yadda wannan kundin idan wannan mai soso akan shugaban alƙalan Najeriya gaba ɗaya ya rattaba hannu ya miƙa maka, Armed Forces na suka yadda, aka sara, aka bigila, aka tuta ta sama, to ka zama.
Iko.
Amma kuma akwai wani abu guda ɗaya. Wannan bari mu koma zamanin da muna makaranta. Akwai wani course da muka yi, sunansa discourse analysis. Duk wannan abin da ka faɗa shi kashi kai ne, eh, amma akwai wani abu guda ɗaya wanda in babu shi kuma ba a yi ba.
Menene, sa hannu?
Haka yake, ba iya wannan ba, haka yake ga abubuwa da yawa, musamman aure.
Haka.
In babu shaidu, babu waɗanda suke wajen suka gani.
Yawwa. A nan ɗin ma akwai shaidu, tun daga 'yan kallo nan an cika, mu ma a TV muna kallo, mu ma shaidu ne.
To a ce an yi ba wanda ya gani.
To ba a yadda ba.
Ba a yadda ba.
Ana nufin daga mutanen da ka ambata sai mutanen da ka ambata.
Daga Goodluck ɗin sai Buhari, sai wannan shugaban alƙalan, sai tutar sojoji na, to ba a yi ba.
To ba a yi ba.
Amma idan da shaida an yi.
Wato ina fuskanci ku kamar a hankalce abubuwan da ake ba muhimmanci ba su da rai. Amma tabbatuwar su ne za su kasance damar ta
Sai da shaida, sai da mai rai.
Yawwa, kuma an gani an shaida.
Sai masu rai kuma sun gani shaida.
Ƙwarai. Wallahi wani littafi aka zo da shi, kundi. Shugaban alƙalan nan na Najeriya ya buɗe, suka gaisa, ya miƙa masa, wai ya miƙa mulkin.
Shi ne.
Shikenan aka daga tuta aka sara mata.
Kuma ya bayu.
aka nan Har abada, sai dai in tenuwa ta duration ya ƙare, wa'adi, amma har abada shine shugaban ƙasa.
Wa'adi ya A Deja Vu, kafin mu koma kan shi wannan dabbobi na ka nuna mana a lokacin talla, akwai magana da muka dan taɓo shi ɗazu na wanda baya baccin nan da kuma wanda muka magana akan wanda baya wankan nan.
Eh, shi ya mutu ai.
Eh, na san Ya mutu last week.
Last week, eh.
To shine nake so daman ne magana a kansa, shi wanda baya wanka ɗin nan. Ka san dalilinsa na da yasa baya wanka har tsawon shekara 50, sabida gudun rashin lafiya ne. Wannan shine dalilin da yasa Amou Hajj sunan shi kenan. Am Hajj, Amou sunansa Hajj, Dan ƙasar Iran ne.
Hajj. Ƙwarai kuwa.
Shine dalilin da yasa shi ya ce ba zai yi wanka ba har tsawon shekara 50.
Kuma bai yin ba.
Bai yin ba har ya mutu din. Kuma ya mutu ne yana ɗan shekaru 94. Kaga kenan tun yana ɗan 44 ya daina wanka.
Tun yana matashi.
Eh, tun yana 44.
Shi sa ya yi baƙi kirin.
Ga kansa kuma ya yi ba daɗin da ya yi.
Ai Ni da na ai na gan shi sai na ci abinci nake ganin hoton shi. Dan In ai ba shi ba, astaghfirullah, ba shi da kyau.
Ba ka gani kafin ka ci.
Shi ya datti sosai. Jikin shi bai da zama kamar jikin giwa. Ina giwa in ta faɗa tabo ko rhinos. Mene rhinoceros nan da Hausa? Karkanda. In ta faɗa cikin tabo tana yin wani abu ai.
Haka.
To haka fa jikin shi ya
Da wani layi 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 guda guda guda.
Wallahi haka jikin shi ya
Kamar an shafa wa mutum maganin gargajiya irin kore.
Amma yana da mata ko wani.
To aka samu wanda ya fi kowa muni ma yake da mata har uku.
To amma ka
To ai muni daban kuma ƙazanta daban.
To ai ka san wani abu. In baka manta ba, mun taɓa wani magana a nan cewa akwai wasu nau'in mata wanda Ko me ka zama a rayuwa, in dai kai ka fi kowa wannan abun.
Ita mace ai
Kaga
Jamila ta taɓa faɗa, wata 'yar America. Kuma ya lasu yi magana akan soyayya, ai baka nan muka ce soyayya ba ta ƙarya. Ba taɓa yin love na ƙarya ba, har muka faɗi wasu hujjoji. Har na yi magana akan wannan something waye ne Gulan ɗin nan, wani mawallafin Turkiya, a littafin shi na Love and Tolerance. Idan ka karanta wannan littafin zaka ga darajar soyayya, har muka ba da hujjoji akan cewa mace baturiya sai ta so ka baki, kila ma a shekara kake, kuma ta ce sai kai, ta zo daga America kuma ku yi aure. Sai ga kuma wani a ci yar China zai aure. Yanzu akwai wani mai bukar da na san shi, shi yar Japan ya aura. Ka duba dai Japan da tsantsaini.
Haka.
Su ba kowa ma su suka ce ma kowa ya zauna a garin su.
Eh, ba sai ka zo.
Su ba sai ka zo garin su, su ma ba za su je naka ba. Amma wallahi tallahi ba ta shi Japanese ce. Su kaga soyayya ba ta ƙarya. A nan za ga sai ka shiga irin wanda suke a harkar forces, za ga mace ce mijinta Ibo, ko ita Ibo, ko ga Berebiya mijinta Bahaushe ko Kanuri. Ana samun irin wannan saboda ƙarfin soyayya. Shi ƙarfin soyayya har an rasa ma yanda za a yi controlling din shi.
Haka.
Akwai wata da na sani ta ɗauki iyayenta ta kai su police station saboda tana son wani, a can aka ɗora auren saboda ƙarfin soyayya.
So kenan shi wancan da ya fi kowa ƙazanta wa gadaga yana da wacce za ta so shi ɗin.
Mace za ta iya son shi. Ai, mace ce, mace tana da wannan abun.
To, To ai shine na ce muni daban, ƙazanta daban.
Shine nake gaya ma kuma bezon wannan magana da muka yi da Deja Vu cewa akwai mace, ita mace ko me ka zama a rayuwa na ɗaukaka. Shi ma wannan yanzu ba ya shiga Guinness Book of Records
Ya shiga. Ya Guinness ɗin ma na san shi ai.
Ba ya zama celebrity ba, amma na dauɗa ko?
Ya zama celebrity amma na dauɗa.
To iya wannan kaɗai zai iya jan hankalin
Yawa ga matar da ta zama popular, kun ji labari ko?
Ah, ai ma wani daga ciki?
Wanda ta zama mai da kanta baka, wanda ta zo Afirka nan.
Oh, wai Baturiya.
Baturiya ce, ta tafi irin wani surgery da ake yi mai surgical maintenance na likitocin zamani, sai ta je aka mata wani allura, aka kashe mata wasu ƙwayoyin halitta na jikinta, kuma suka yi cloning ɗinta dai, sai ta zama baka. Ma'ana skin ɗinta ya zawo dark, kamar yadda matan mu suke bleaching ko suke, kamar yadda dai aka yi wa Michael Jackson. Baki ne, aka masa wasu allurori da wasu surgery ya zama fari. To ita ma irin wannan abun aka bi aka yi ta ta yi baka. To da ta zama baka, ina ga bai hudiya ce ma, ba baturiya ba ce. Sunanta na manta, zan tuno sunanta wata ran, amma kai bincike za ka ganta. Ita ce first baturiya ta zama baka. To da ta zama bakar ma ya ta dawo kuma Afirka ta Kudu. Ina irin matan nan da suke rawan nan na Afirka ta Kudu masu haka kaba, sai ta shiga cikin su ta yi Zulu in kata su.
Su matan Zulu ɗin nan.
Wallahi ta zama baka.
So,
Ta je aka mata wasu allurai, ta gashin nan na tura mai yala yala, aka mata irin allurar ta sa ta irin namu mai cuccurewa nan, kamar me ake cewa?
Wato dai dan wani.
Kawai mace ce, dan adam zai iya haka. Ga wanda ta taba yin fuskar ta mage, ka tuna ta wata superstar, American superstar nan, ta kashe wajen kusan $6 million a wancan lokacin, duniya ta mata ca. Ta je aka mata surgery, aka mata fuskar mage, yar dan adam ce ita. Mutum.
Amma ta sa aka mai da fuskar ta kamar yadda.
Duba karrama da Allah ya wa dan adam, amma ita sai ta ce ita tana son a mayar da ta fuskar ta ta mage, kuma tana da aure da mijinta suka je.
Ba abin da koshi baya
Sai ta zama mummuna. In ka ga bakinta irin na mage, yayi da irin dan tsagon nan, aka mata whiskers, me suna wannan abu, whiskers ko?
Eh.
Aka mata whiskers, ga sunan guda shida, nan uku, nan uku.
Oga daga.
To, me ake ce da outer space ne?
A iya cewa kamar sararin duniya kenan za ce.
Shi ka gane su wannan ba irin masu ilimin astronomy ba. Na taba cewa sararin subhana ɗin nan, ashe shi ma daban ne. Akwai jirgin da muka taba tuntuno shi, ka tuna Glatos me wanda ya fita daga wannan duniyar. To irin wannan fassara, tunda mu da Hausa ba mu da shi, kawai ka faɗa da Turanci, ya rage namu mu yi bincike.
To, space dai da za ka ga an ce an je duniyar kaza, an je duniyar kaza. Waje.
Kawai sararin subhana.
an bar wannan An bar wannan da'irar duniyar gaba ɗaya.
Wata duniyar kawai.
Ba ga wannan jirgin da aka yi ba wanda ya fita a wannan duniyar, ka tuna shi?
Da ake iya hango duniyar daga wani gun. To daga wannan wurin da ake hango duniyar.
Daga wani gun.
Kama duniyar.
Eh, daga wannan wurin da ake hango duniya za a yi hotel.
Ba ma a wata duniyar za a yi hotel ba.
Can sararin subhana.
A sararin da ke tsakanin wata duniyar da tamu duniyar, a nan za a yi wani
A nan za a yi hotel. Hotel ne za a yi shi, wani kamfani Orbital Assembly. Za su gina hotel mai suna Voyager Station.
Ya ci sunansa.
Eh, zai zama Hotel na farko a wannan wurin.
Daga Voyage ne ko?
A.
Tarihin duniya. Mai ɗakuna 440.
Can sama.
Ba ɗakunan ba kai. Eh to ɗakuna za a ce?
Accommodation.
Accommodation dai na mutum 440.
400.
Eh, a bashi a dakunan kenan.
Eh, wato da baki za a ce ko yan yawon buɗe ido da kuma ma'aikata dai mutum 440 cif cif
Eh,
Zai ci.
Eh, a koda yaushe. Baya ga akwai me kuka kira shi nan? Robot.
Sakago?
Sakago?
Akwai wa'annan za a yi su na musamman wa'anda su kuma mai watan da gaga ai hotel akwai service.
Akwai service.
Wato su ne service. Duk abin da mutum yake so kuma za su yi masa.
Su za ka buga waya kamun breakfast.
Eh, su ne service.
Kamar na Japan ɗin nan.
Haka.
Su ma haka suke yi.
Eh, su ne service. Yawa, sai wani ya ce to yanzu nawa za a biya misali?
To zuwa can saman ma nawa ne?
Eh, ɗaki nawa ne?
Ai ba wannan ba namu ba ne ai.
Eh, ɗaki, kuɗin ɗaki kenan.
Eh, kuɗin ɗaki.
Okay.
Shine yake tambaye ku kuɗin ɗaki zai kama nawa?
A nawa tunanin wai? Eh to ni ina bashi kama a ce duk kowace kwana ɗaya naira miliyan 5 haka misali.
Eh, naira miliyan 5?
Mm.
Ka kusa.
Oh, wai ya fi?
Tunda ka ce naira miliyan naira ka ce ma ai.
Ai ni ban da ni a wannan hira.
Saya. Yau
Na zan gane wani kuɗin ɗaki a sama.
Duk ɗaki kwana ɗaya dala miliyan 10.
To dala miliyan 10 canja mana shi into naira.
A calculator ka
Wajen
Malala gashi.
wannan wayan da calculator ba zai buga ba.
biliyan nan. To malala gashin tinkiya dan Allah in banda da nasara ma da abin karambani.
Akwai hotonsa fa wannan. Wannan kaga akwai hotonsa.
Ah, okay.
Ka tuna wannan hotelin da aka yi a wani tsauni?
Tafi. Eh.
Kaga hotonsa shi.
Na gani ka tuna na wannan tsaunin nan wanda tsakanin tsaunin da ƙasa ma kusan ana cewa ma ya kusan wannan mene Mount Kilimanjaro ɗin nan.
Eh, na Kenya, na wannan Tanzania da Kenya.
Tsakanin Tanzania, Kenya da suwaye ɗin nan. Kusan nan a can sama aka yi ɗakuna kuma skeleton room kana kallon ciki ana kallon ka ta waje kamar aquarium na kifi da glass kuma a can za ku zauna da kai da in ma matar taka ne in ma kai kaɗai ka tafi in ma waye ma can haka kuma da wannan ake ɗauko su ba elevator ba escalator ba me suna wani abu da yawanci za gani a Australia akwai kamar igiyar
Eh, akwai a nan
Wannan eh kamar igiya
shanya za a sa a nan.
a nan Najeriya ma kama akwai a Obudu Turanci.
eh haka.
A'a ba zan hau ba.
Akwai a Obudu Turanci.
A ji a ɗauke wuta.
A Kalaba.
Yawa irin na kalabashi sai ka shiga ɗan buɗin nan ba to da
Shine.
Eh,
shi ake kai mutum.
Daga
Wannan an yi shi confirm na gan shi.
za ka je ne?
Ni ba na zuwa irin wannan wajen.
kaga shi dan mutane su gane
Ni jirgin sama ma fa ka san me yasa nake hawa ya zama dole ne.
Wato na lura tun da dejavu ya ci.
shi hotel ɗin dan a gane mutane su gane in akwai hoton in ana nuna London, birnin London hoton akwai za a ga wani abu kamar a'a kamar abin
Wannan sawa.
Kamar gere-gere, kamar gere-gere.
nan ɗin keke yawa eh kamar gare garen keke ne za a ce.
Shi yana cikin ɗaya daga cikin London ɗin ma ai.
Yawa wannan yawa to ginin hotel ɗin irin wannan fasalin aka yi masa.
Saboda ya ci gaba da floating, ya ci gaba da
Eh, shi dai wannan hotel eh aka yi shi a
Kewayawa.
kewayawa yana zagaye.
zagaye eh kamar rim ɗin keke aka yi shi haka.
Haka.
Su wani kamfani ne kace za su yi?
Orbital Assembly.
Shi kuma suna abin Voyage Station. Voyager Station.
Voyager Station.
To, ga kuɗin da aka kira na abin, shi kwana ɗaya ɗin nan, a baka shi kaɗai ya ishe ka.
Har ka mutu. In ka riƙe ba ka ci $10 million ba, idan kana da $1 million, Obama ma sai ya san ka.
Amma $10 million fa. Ƙwarai.
Balantana $10 million.
Ya suke ce mishi ma American Dream ko? Shi ne $1 million ko?
In kana da shi Osama sai ya san ka. Me sunan shi Osama yake Obama.
American Obama.
Amma ka da $10 million za ka je ka kashe a can sararin subhana can
Kuma awa 24.
inda an fita daga duniyar nan tamu.
To ka dai ji dai ɗazu dai an faɗa cewa kuɗin da ake da su na ba na zahiri ba sun fi na zahiri yawa.
Da haka ba za ka ba
To in ka tashi kashe kuɗin ma ba ma ka san ka kashe ba.
haka.
Tunda ai wannan ba ca za a yi ka kawo cash sannan
Transfer za ka yi.
transfer za a yi.
Kusan wannan kuɗin da ka kira in na faɗa daidai $10 million ɗin ba shine kuɗin da Dangote ya sa aka ciro mar zahirin su ya gani ba?
10 miliyan ya ce ko?
$10 million
Lokacin eh.
Ya ce yanzu ne sai yana da kuɗi ba abin da faɗa da kenan.
$10 million Eh, ciro mai su don ya taɓa su ne.
Eh, mai tambaya ta ce me yasa ka faɗa kai ce a dan ya san yanzu ne yake da kuɗi da nambobi ne kawai an ce kana da biliyan kaza kana ya ce a curo su in taɓa su in ji.
Sai aka ciro mai bai wuce kashi ɗaya ba ko 0.
Eh, a cikin amma yadda ya taɓa ya ce to yanzu na yarda ina da kai.
Kashi ɗaya na kuɗinsa. Ikon Allah wato in bature ya ƙoshi ba abin da baya yi.
Da Allah ba ma ban Alhaji bai dabo.
Zan yi magana akan chewing gum. Chewing gum, mu ci muke cewa chewing gum ko? Yana da amfaninka da yawa ko amfani da dama. Amma wanda kusan kowa ya fi sani shine ake cewa kana yankan albasa.
In kana tauna shi ba za ka zubar da hawaye ba.
Hawaye,
To banda wannan,
Da kuma in kana bal kana ci ba za ka gaji da wuri ba.
To yana taimakawa mutum ya yi focus in yana so ya yi wani abu ko ya yanke hukunci ko wani abu.
Shi cin gam ɗin.
Eh, yana taimakawa ƙwaƙwalwa wajen focusing.
Mai da hankali.
Ya mai da hankali in kana so ka abu. A bincike ne da aka yi a shekarar 2003 na ga 13 kai, shi ya nuna wannan cewa in dai kana cin cingom to za ka fi mai da hankali akan hukunci da kake so kai ko abin da kake so kai. Ban sani ba ga daga ko wataƙila shi yasa irin su Sa'alas da Manchester
A shi fa ɗabi'a ce.
yake tattauna.
A ɗabi'a ce.
Ba mamaki.
Saboda Ya yi focusing akan
ba za a rasa ba. Amma kai ka san ba kowa take wa hakan ba.
Eh to.
A yayin da muka yi, ai ina ji duk ba wanda bai gwada ba
Ni kaga nan me sunan nan muƙamiki yake kuma me na saman nan?
Yake maka
Ba muƙamiki ba, na sama, na sama kusa da goshi, nan gefen da nan gefen inda idan ta taɓa da yake.
yake ma Ai har muƙamuƙin ma duk suna ciwo.
To ni inda na ci cinga mai wuce minti 20 30 to nan ciwo yake.
Shi ma shi ma haɓa da muƙamuƙin duk ciwo su.
To ka san
Ciwo suke yi.
Kun san dalili? Kun zarce ka'idan tauna cingam.
Oh, minti nawa yake?
Ai shi chewing ba a yi shi
Ka wuni kana tauna shi.
Eh, ba yi shi don haka ba. Ai too much of everything is bad.
Is bad haka.
Ina laifin ka tauna shi na minti 3, ka huta minti 2, sai ka daura, sai ka huta.
Wa?
Shi A mutu a ka'idar tona cingam kenan, amma a ce tun
A Najeriya ne? Mu Afirka kawai ka sai cinga an ka ci na minti 3 ya ka tsaya minti
yana bakin ka.
Ma ka san ka tsaya.
Ai ka gane wani abu shine nake kai ka Ai, za ka sani dalilin shi ga ta yanda ake sanin.
Ina ma ka san ka tsaya ɗin.
Za ka sani idan kana cin chewing sai ka ji muƙamuƙin naka ya amsa.
Da fara ciwo.
Idan ka daina tauna din, an jima ka dawo kana tauna, yana ciwon nan take, sai ka ƙara ɗiban wani lokacin kwatankwacin na farkon.
Sai fara
To haka me yake nuna maka a hankalce? Ka zarce ka'idan ne, shi yasa yanzu ya fara ciwo. Ka fahimce ni?
Babance ka.
Yawwa, don haka kawai in zaka Eh, in zaka tattauna cingam ɗin kawai kai wa kanka geji na minti 10 zan tattauna, in na tauna sai in ba wa kaina kaman break na minti 3, sai in ƙara.
Shi na sara komai da ka'ida.
Kawai haƙura.
A ai kuma in ka haƙura ba za ka amfani da wannan abun ba.
Ai dama can ni ba na amfana.
Me yasa kai baka amfana da tauna cingam?
Ayo, ni na sani muna ai mun yi shi abinda na so in faɗa kenan. Dan nan mun yi makaranta muna karatu, muka ce za mu tauna cingan wai dan karatun ya zauna, baya zama. Ba ma dama can kawai in kayi karatu kayi, in baka yi ba baka yi.
Inda za ka san cewa binciken gaskiya ne, ka duba fa lokacin da kuka yi wannan abu. Kun yi ne don ku yi me? Ku yi concentrating.
Kuma ba mu yi ba.
Albishirin ku, ka san me yasa ku concentrating ba?
Eh.
Ba na gurin, amma for a fact na san dole ku kuke distracting kanku.
Ai yanzuwa kai kadai zaka je ka raɓe kanka wani wuri fa.
Shine na ce maka.
Shi jawo fa komai shi na tura ne, mu fa nan Afirka ne.
nake gaya maka.
Kai ka daina kawo wani yanci sun a yi minti 1 za ku tsaya da Allah. Bari mu ba da labarin ostrich da shi da wannan Eh, da zebra mun taɓa faɗa, kawai zan sake maimaitawa ne.
Jimina kenan. Dawa.
Eh, akwai alaƙa kyakkyawa tsakanin jakin dawa mai zane-zanen nan da shi da jimina, ostrich. Mun taɓa faɗa, kawai za mu maimaita ne. Idan suna tafiya tare, shi jimina yana da tsayi, yana da tsayin wuya. Idan zaki ya zo daga nesa, in ya hango shi sai ya gudu, sai shi ma jakin dawa ya gudu. Eh, saboda zaki ya fi son a duniya ya ci ostrich, ita ce kamar kazan shi. Na biyu kuma ya fi son zebra. To Allah sai ya haɗa su tare. Na biyu kuma Allah sai wa jakin dawa irin hancin da ike yi wa carnivorous, shi yana iya jin ƙanshin nama. Wato idan yana ci ya sun koyar da a hancin su ƙasa yana cin harawa, saboda zaki yana lamɓo, saboda mage ne zaki, cat ne, yana lamɓo, sai shi jakin ɗau iji ƙanshin sa, iji ƙanshin alama akwai mai rai a can, sai i bazama da gudu, nan ma shi ma sai ya ceci zebra, ostrich, kamar yadda ostrich a zo ya cece shi saboda tsayin wayan shi. To babbar alaƙar shi ne kofatan shi zebra, jakin dawa, yana tada irin su kwari, su fari, su kwaɗi, shi kuma ostrich sai ya dinga ci jumna. Eh, wannan alaƙar. To ga wani sabon bincike, ɗan giwa yana son wasa kamar yadda Ogadaga ya faɗa, ni ban ma san haka ba sai yanzu. Dan giwa za ga su ana yawan nuna su a survival ko abun wasa, abun turawa, suna wasa da shi da ɗan zebra, ɗan jakin dawa, ɗan giwa kenan da ɗan jakin dawa. To ko ka ga Shi ɗan rhinoceros mai ƙaho biyu a bakin nan, karkanda, da shi da zebra. So ban san shi ɗan giwa yana da son wasa ba sai yanzu da Oga Daga yake faɗa. So bincike yana nuna cewa ashe shi ɗan giwa, zebra yana son ya kama jelarsa ta baya. Wutse jelarsa idan gaja shi kuma wannan wasan shine abin burgewa a wajensa, shi sa suke wasa. Din ka shiga cikin dawa zaka iya ganin 'ya'yan giwa ƙanana da 'ya'yan zebra ana wasa, shi giwa ya bi su, su ma su bi shi. Ashe shi giwa yana son wai shi jakin dawan ya kama jelarsa ta baya idan gaja, shi kenan.
Shine shi na
Shine burgewa, bincike ne ya nuna haka.
Wato duk wani alaƙa da ka gani akwai wani abu a bayan wannan alakar. Misali, in kana kallon tashoshin nan, mafi yawanci in ba irin wannan binciken ne ba, kawai kai dai zaka ga yana faruwa, amma me kaman wancan kada Yawwa.
Za ga alaƙa. Da shi da plover. Eh, kada in ya ci nama yana makale mara haƙori, shi kuma tsuntsun nan plover sai ya shiga bakin idan ga tsatsage masa namar. Shi yana ci ne dan ya ƙoshi, shi kuma kada jin daɗi yake ana masa sakace, shi sa baya haɗe shi. Kuma duk wanda ya shiga bakin kada ya mutu, amma plover zai shiga bakin kada.
Ya kuma
Ana spelling ɗin shi Plover, plover, shi tsuntsun.
Kaga suna amfanuwa da juna.
Suna amfanuwa da juna.
Kamar yadda a cikin ruwa akwai abin da ake kira commensalization. Kada ba kada ba ka Shark.
Shark. Da ƙananan kifayen nan.
Da ƙananan kifayen da suke jikin shi. Idan ya kama nama Eh, kasan pieces pieces din zai fita.
ya gujijjiga. Eh, su kuma cinye.
kuma za su ci. Su kuma kasancewarsa a kusa da shi, shi yake taimaka mishi shi kuma ya Da ya yi ya digesting abin da ya ci.
kama babban nama.
Shi kuma haka Allah ya kaddara. Kasancewarsa a jikin shi, kaga dai rayuwarsu daban, tasa daban, amma a makale suke a jikin shi.
Kullum ana tare,
To wannan makalewa shine kuma yake taimaka masa shi kuma ya iya digesting abin nan da ya ci. Shi kuma in ya ci wannan raguwar, shi kuma so suke ci. Shine ake kira commercialization a cikin biology. So
Muna primary school da yake kaga a cikin abin nan, a cikin irin bare barin nan muka yi karatu, akwai wani dan comedy yana yaro, amma shi ba comedy ba. Malama ta ce, "What is the meaning of biology?" Sai ya ce, "A person who went to Makkah and come back." Shi ya ɗauka Baba Alhaji aka ce. Ce biology, ya ce Baba Alhaji, a person who went to Makkah and come back shine biology.
Kai, ga ga muna jin ka, ba ma ba lajabi.
To, kwanan nan aka yi sabon prime minister a Ingila.
a Birtaniya ko?
A Birtaniya za a ce, to Birtaniya ba Ingila ba. To akwai wani abun al'ajabi dangane da wannan.
Wannan ta matan ta sauka ne?
Oh, wai baka.
Ni na ruwana da wani.
Anya Dijabu yana da data
A ban da data ta wajen wannan.
Ai, shi ne, gaskiya ba, Dan jam'iyyar Sabba Isa ne, ba data.
Ba data.
Ban da data, wala ban san baya ta sauka ba.
Eh, ba data.
Baka da data.
Wato akwai ɗan abin al'ajabi dangane da ni, abin takaici ma da ya zama ni ina jin, amma ba shi zan faɗa ma yanzu, shi ma wannan ɗin da zan faɗa abin al'ajabi, amma abin takaici ne shi ma ta wani ɓangare in ka auna da mu a nan watakila. Shi wannan sabon prime minister Rishi Sunak, kaga dai daga sunansa ma kai ka san ba bature bane.
Haka.
Kamar Russian ko?
Ah, Rishi Sunak.
Kamar ɗan India fa.
Rishi Kapoor, yawa.
Ah, haka fa na gan shi da bantan Indiyawa. Yanzu shine prime minister.
Insha Allah.
Yawa.
Shine ake cewa wai gashi an sa musu India, wani bature ya ce a wannan British ne, kar ku ƙara kiran shi India.
To Kaga asalinsa bai ma ɓoye ba, ba ɓoyayyen abu bane.
To, ƙarshen duniya ta zo.
Daga suna.
Tun daga suna har kamanni har komai.
Ga ma suturar ma.
Yawa. To akwai wani, ina ji bari sai na daɗa bincikowa da kyau, amma wani ɗan abu da na yi ci karo da shi, kuma na daɗa ɗan tonawa sai na ga hakan ne. Wato ake ba da misalin cewa yana ɗan shekara 2, shugaban ƙasar Kamaru ya hau mulkin Kamaru.
Paul Biya.
Eh. Yana ɗan shekara 6 ne aka ce shugaban ƙasar Equatorial Guinea Ya hau.
ya hau. Mai sunan shi ma na manta sunan shi.
Yana ɗan shekaru 10 sha nawa ne, yawa yawan dai shugabannin ƙasashen Afirka.
Duk yana ƙanana.
Yana bai san kansa ba ma suka hau mulki. Aka ce kuma yanzu
Shi ma ya zama shugaba.
Ya zama shugaba.
Kuma duk su ma suna kai.
A'a, ai ba kawai suna shugabanni, a'a, gabansa za su je yanzu suna neman makamar sanin mulki za a ce kenan, eh, tunda za su je su nemi yafiyar Bashi ko su nemi a basu bashi ko su roƙa a tallafa musu da wani abu ko su nemi
Wannan shine Afirkanci.
A gane, amma mu aje wannan, za mu bincike abin da kyau nan gaba, amma dai amma kaga shine aka ce mafi ƙarancin shekaru tunda ake prime minister a Ingila, shekarunsa 42, yawan shekaru 200 ba a taɓa prime minister mai ƙarancin shekarunsa ba.
A to Afirkanci ne. Kankan da shekarunsa Na gansa da irin abun nan na takusa wanda za a ga takusa yana sawa Rajesh Khanna yake kowa da irin wannan
Sama da shekaru.
To amma kaga wanda ike mulki tun kan ya san zai san kansa, yau zai je gabansa Ai ba ya tambaye shi ba, zai je ya kaskantar da kansa dan ya nemo wa ƙasar da ya shekarar shekaru iya wa mulki, amma ba zai iya ba.
abu. ya tambaye shi.
Ka gane abin da nake nufi?
Shi ne ce ma Afirka.
Afirkancin yawa, amma za mu zo kan abin. Ita wacce ta sauka, Liz Truss.
Ok, Liz Truss sunanta?
Eh.
Liz Truss.
Kwanaki 45 ta yi, ita kuma tarihin da ta kafa shi ne ita ce prime minister mafi
Karanci.
Karancin wa'adi a mulkin Birtaniya.
ƙarancin wa'adi akan mulki. Amma wannan kwanaki 45 ɗin da ta yi ta sauka, yanzu ya tabbatar mata duk shekara tana da to fansho za a kira shi.
Eh, kware kuwa.
Fansho.
Fansho kenan ko?
Wacce ta yi.
Duk shekara dala fan 115,000.
Canza mana shi into naira.
Wajen naira miliyan 500 ko na ga ko.
A to ni yawan sani ba ne.
Canja mana.
Tun da naira yanzu nan zaka ji an ce dala ta koma kaza, ya ga wani zai da
Canja mana, canja mana into naira, canja mana.
To duk pound ɗaya.
Kai baka zuwa wafa ne?
Shine naira 800 ne da 70
Ai,
To.
Pound ɗaya. So sai kai ɗari takwas da saba'in so wannan adadin kuɗin da ka faɗa shi.
To abinda za ta 115,000.
Bari an buga mana.
Fan 115,000.
Calculator na ya ɗauka.
A dala 128,000 da ɗoriya. Abinda za ta
To ɗazu kuna babu labari za a canza kuɗi, ya ai ya aiki abin ne ko ba ku Ko da ku ne?
Yawa muke bada labarin.
Nawa kace za a bata?
Eh?
Nawa kuɗin da?
Fan 115,000.
Okay.
Sai na ce auna mana. Mu ne a nan mutum ya shugabancin ƙasa ya sauka naira 115,000 duk shekara.
Ake ba shi?
A'a, wai mu auna mu gani in haka in za a yi haka.
Ok. To za a yi. Allah dai ya gyara mana Afirka.
A ga na gaya ma calculator na
Afirka gaba ɗaya?
To ai Afirka za mu ci, abinda za muke ci Afirka ai ya kamata ai Afirka ai kamar a cule muke ai. Baka ga wani
Na ga bayanin wata jiha a arewacin Najeriya nan da tun da aka kafa ta zuwa yanzu gwamnonin da ta yi na farar hula da aka yi aka juyo guda uku ne.
Uku ne.
Kware kuwa, na san jihar.
Yawa, kuma jihar tana samun me ake cewa allocation, kasan kasafin tarayya, abinda take samu duk wata biliyan 10.
Kasafin kuɗi gwamnatin
Amma biliyan 10 nan, biliyan 1 dindi, biliyan 1 dindi na wa'annan na fanshon wa'annan gwamnonin ne guda uku.
Gwamnoni guda Daga samun kafota.
Biliyan 9 shine na aikin jiha.
Shi sa na ci Allah ya gyara mana Afirka, so nake ku ce amin. Ka san me yasa ne ni na ta faɗa yayi Allah gyara ƙasar nan ta mu ta zarce Tokyo. Gurnani muke ƙara sai ƴan kuikuyo kaza kaza, ai ni ina so
Kar ka manta wannan jiha fa ba a sata a lissafin fa me ba da wani abu a lalitar gwamnati ba.
Kwarai kuwa, sun da ita gaba ɗaya da wannan
Ita gaba ɗaya da gwamnatin tarayya ta dogara.
Ba ta da
Ka san
Biliyan 10 za a bata duk wata, amma da aka bata biliyan 10 nan, tashin farko biliyan 1
Kashi 10 kenan na wannan kuɗin.
Na wannan kuɗin.
Wannan ma abin alajabi ne.
Ƙwarai kuwa, gwamnoninta ne na da.
Na gwamnoninta ne wa'anda suka yi gwamna kawai suka yi suka sauka.
Anya ni ma ba zan yi gwamnan nan ba kuwa.
To auna yanzu nan da shekaru kaman 12, kaga za su yi ƙarin wasu gwamnoni watakila uku. In wa'adi ɗaya ɗaya
To kaga in ba a ƙara wancan biliyan 10 da suke samu ba.
Kaga
Kaga a hankali a hankali
ya zama kashi 20 na wannan biliyan 10 wannan gwamnonin su biyar ko huɗu.
Sai an waye gari abinda ake turowa nasu ne kawai.
Na gwamnonin ne kawai. Kaga ina batun a yi aiki ko tituna a
To gashi nan da lokacin yanzu dai.
Lokacin mu ya
To ni dai suna na Bello Ibrahim Bili o da haka zan taburman shirin.
Ni kuma da Prof Mr. Lada Goma a kasance da mu.
Allah ya haɗa ba sati na gaba.
Abun alajabi al'umma kama kashi kashi yau samu gobe rashi wani na